Yawwa, za mu shiga babul haidi. Wannan babi zai yi magana ne akan haila. Ranar na fara wata magana mai kama da barkwanci, nake cewa maza na yin haila ko ba sa yi? Ma'ana ba sa yi, eh? Darasi na 55 ne. Shi ma sai ku nemi abu ku dinga rubuta mana tabbas, mu daina kokonto. Na yi maganan cewa maza na yin haila, na ce mai so ya ji to mu haɗu da shi a yau. Abin da nake nufi, maza ba sa yin haila a aikace, amma suna yin haila kuma a ma'ana. Wajibi ne a mazauninka namiji, kana da mata, to ka san hukunce-hukuncen haila ciki da bai, domin matarka tana yi ko matanka suna yi. Mata su Allah ya jarraba da yin haila, amma mutane ne masu sakaci dangane da lissafin haila ɗin. Sannan mu a mazauninmu na maza, Allah ya ɗora mana lura da su mata ɗin. Saboda haka sanin haila, shige da ficen haila, wajibi ne akan kowane ɗaya daga cikinmu ya zamanto ya san wannan, duk da shi ba yi yake yi ba. Sannan hatta 'ya'yan mutum yana da kyau ka san hailarsu, ka san shiga da ficensu, saboda amana da Allah ya baka. To amma mutumin da ya zamanto dunku, da an zo babin haila sai ya hau gyangyaɗi, da an zo babin haila sai ya ce wannan ai ba namu ba ne. To wannan ya yi kuskure babba, ya yi kuskure mai girman gaske, domin ta yiwu akwai abin da zai taso ana buƙatar a tantance ne tsakanin wato haila da samuwarta ko rashinta. Yanzu idan matarka ta ce na manta, don Allah a wane kwanaki ne nake yin haila, me za ka ce? Ke kika jiyo ko? Kaga baka kyauta ba, saboda ita tana da sakaci, kai kuma ya kamata ka riƙe abin bidabt saboda lura da ibadarta. Idan ta ɗauka cewa kwanakin hailanta ya ƙare, alhali kuma bai ƙare ba, me nake nufi da wannan? Tana nufin ya kamata yanzu ta fara sallah, amma ga jini yana zuwa, sai ta ce maka ya zan yi ne? To kai ma wai baka sauraron karatun haila. Ce to ke kika jiyo, ni ina haila ne? To kaga baka sauke nauyin da Allah ya dora maka ba. Saboda haka haila baka yi, amma kana yi. Akwai matar da za ta rabu da mijinta, sai ta ce masa na gama idda, saboda baya lura da hailanta, bai san ta gama ko bata gama, sai a hau musu kawai. Amma da yana lura zai ce a wata kina farawa kaza ne, kina gamawa kaza ne, tunda muke da ke baki taɓa yin sabuwar al'ada ƙasa da kwana 20 ba, ya za ki zo ki ce kin gama idda a cikin kwanakin da bai kamata a ce kin gama ba? To kaga waɗannan duka hujjoji ne da za su taimake shi.
Hujjoji ne da zai fitar da ita daga ruɗu, hujjoji ne da zai sa ya san matarsa tana da ciki ko ba ta da ciki. To amma wani saboda tsabagen nisantar mai haila, bai san ina aka fito ba, ina aka dosa, bai san komai ba. Saboda haka matarsa sai abin da ta ga dama take. In ta ga dama ta yi sallah, in ba ta ga dama ba ta ce ba ta sallah. Wani ma bai san yawan kwanakin hailan ba. Yaya shari'a ta ce? Ya ne idan an wuce ba za a yarda da wucewan ba? Ya ne idan an wuce an yi daidai? Wanne ƙari ya kamata a yi? Wanne ƙari ne bai kamata a yi ba? Menene kaza, menene kaza? Wajibi ne akan ku ku mazaje ku san wannan, ba don komai ba sai don Allah ya ɗora muku zama da masu yin wannan harkar. Sannan kuma har ila yau kakan samu mata don ta ga ita ɗaya ce a wajen miji, duk lokacin da ya nufo mata ta ce ba na sallah. Cewa to shikenan shikenan, sai ta yi wata guda ba ta sallah. Ita ba ta son ni, ashe ta biya masa buƙata. To kaga ya cutu, ya cuci kanshi. Wataƙila da zai ce, yaushe kika fara al'ada? Kwana 4 kike. To kwana 4 ya ai bai tsaya ba, to an ƙara kwana 3, ai bai tsaya ba. Ya ce to ko bai tsaya ba, shari'a ta ce na sadu da ke. To ya ka gani? Ashe sanin zai taimake ka, zai taimake ta. Wataƙila kuma da ka bincika sai ka ƙarya take, saboda ka ɓata mata rai ne, ita ma ta ga ya dace taimaka abin da taimaka. Allah ya sa mu dace. To wannan babi zai karantar da mu wannan matsala na haila, wanda yake wani abu ne, ko mu ce jini ne kawai da yake fitowa ta al'auran mata, amma wacce ta balaga. Wacce bata balaga ba, ba za ta yi al'ada ba. Mafi yawancin mata a duniya suna al'ada, mafi ƙaranci ne ba sa yi, ‘yan kaɗan. In an kasa mata kaso 100, to kaso 1 ne ba sa yin al'ada. Saboda haka ba a sa su a lissafi. To amma akwai wani shirme da matan suke faɗa, wai mata ba ta haila sai idan idonta ya ja, to wai tana haila kenan. Wannan ruɗu ne kawai. Wai ko farcen ta ya ja shikenan sai ta daina sallah. Juwa malama, sai kin ga jini zahiri kuma mai yawa, ba kaɗan ba. Somu-somun jini ba jini ba ne. Don kin fara ganin jini a ɗan leƙo tsul, an jima kin duba babu, ba jini ba ne. Ba a sa shi a lissafin haila, ba a sanya shi a lissafin idda, sai ya zubo sosai. Shine to ai ni haka nake yin jini na, in ya zubo shikenan, shikenan, sai ki je ki wanka, amma ba za ki tsaya jiran komai ba kowa. Jama'a, mun gane wannan ko? Allah ya tsara mata suna yin al'ada don ya zamanto ya nuna mahaifa ta tsarkaka, saboda kada a yi kwamacala, kada ɗan wani ya zama ɗan wani, kada ɗan wani ya shiga gidan wani. Shi yasa Allah ya sanya haila ga su mata ɗin don a gane mahaifarsu babu komai a ciki. Mun gane wannan ko? Sannan idan akwai komai ɗin kuma sai ya ɗauke. To ina yake zuwa? Lokacin da ya ɗauke ɗin nan, yana komawa abincin jariri ne. Lokacin da yaro bai zama mutum ba, yana gudan maniyi ko yana gudan tsoka ko yana gudan jini, wannan hailan da baya zuwa ya ba da shaidan mata tana da ciki. Rashin zuwan nan nasa kuma ya zama abincin jaririn kafin ya fara cin abincin.
Da zaran ya kai wata 4 zuwa sama da wata 4, to zai fara cin abinci kuma. Saboda haka ta ina yake cin abinci? Ta cibiya, ta nan ake ɗura masa abincin. To wannan abinci yake ci wanda matar take ci, shi yake amfani da shi. Idan ya ji yana son abin, sai Allah ya sanya mata son abin, sai ta nemi abin sai ta ci, sai a tace masa shi ko a tace mata, sai a ɗura masa. To ka gani, Ubangiji haka yake tafiyar da hikimominsa. Allah ya sa mu dace. To sai ya ce mene? A menene wa sunan hadisin? Ana Aisha ta radiyallahu anha anna Fatimatu binti Abi Hubaysh. Wannan hadisi matar manzon Allah ce Aisha, Allah ya kara mata yarda, ita ce ta ruwaito shi. Take cewa lalle Fadima yar Abi Hubaysh kanat, ta kasance, tustahadu, tana jinin ciwo, kullun jini, kullun jini baya daina zuwa. Sai ta zo ta tambayi manzon Allah, ni fa mata ce kullun ina cikin jini, yanzu kenan sai in daina sallah? Faqala laha Rasulullah, annabi ya ba ta amsa sallallahu alaihi wasallam, inna damal haidi damun aswad, shi jinin haila jini ne baki, yuraf, ana gane shi. Fa iza kana zalika, idan jinin ya zama haka, fa amsiki min salati, sai ki daina yin sallah. Fa idza kana al-akharu, idan ko ɗayan ne na ciwo, fatawadda'i, ki yi alwala, wa salli, ki yi sallah. Rawahu Abu Dauda wan Nasa'i wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim wa sankarahu Abu Hatim. Yace haka ne ko? To me muka samu a wannan hadisi? Abinda muka samu a wannan hadisin shine abubuwa kaman haka. Fil hadisi bayanu damil haid. Wannan hadisi ya bayyana mana jinin haila gaskiya ne kuma tabbatacce ne. Wa isbatu hukumihi, wannan hadisin ya tabbatar mana da hukuncin haila. Wasa ya ce insha Allahu yana nan tafi in Allah ya yarda. Wa damul haidi damun ɗabi'iyyun adiyun, shi jinin haila jini ne na ɗabi'a kuma al'ada kowa ya san shi. Natijata amaliyati, wato fese abin nan fisologiya, yana faruwa ne ta hanyar wato tsari na Ubangiji. Nabi'atun min dauranin rahama, wato rahmiya, yana zuwa ne wato kewayawan wata da yake samun mahaifa, bisababi hormonat, yana zuwa ne ta dalilin wasu ƙwayoyin halittu daga Allah, allati tu'thiru ala rahimi, waɗanda suke da tasiri akan mahaifa, wallati yafruzuha al-mabit, wanda gidan kwai ne yake feso ta. Wal mabidu muta'assirun bil hormonat, wato ghidda annakhamiyya. Mala ya zama dan likitanci kenan, yana gaya mana shi jinin yana zuwa ne daga wasu ƙwayoyi ɓoyayyu na halitta, allati tatahakamu fihi, waɗanda su ne suke da iko akan abin. Wal ghudda an-nukhamiyya tata'assaru bi awamir sadira ilaiha min mandiqatin fi dimagi tatal mihad. Yace abin yana gangarowa ne tun daga ƙwaƙwalwa har zuwa shimfiɗar ƙwaƙwalwa, har kuma waɗannan ƙwayoyin su zo su haɗu da gurin ƙwai na ita mata. To kuma dai ya ne dai Allah shi ya san yanda yake yin abinsa.
Abu na biyu, wujudul istihada. Wannan babi ko hadisi ya tabbatar mana akwai jinin ciwo fi ba'din nisa'i, a wasu mata, wa bayanu ahkamiha, sannan kuma da bayanin hukunce-hukuncen jinin ciwo. Abu na uku, annal mar'a idza usibat bil istihada, mata idan jinin ciwo ya same ta, wa atbaqa alaiha dam, jini ya zama koyaushe yana zuwa mata, fa inna tumayyiz ayyami haidaha, za ta iya bambance kwanakin haila, bi launi damil haidil aswad, da cewa jinin haila bakin kirin ne, wa bainama damul istihada ahmar, shi kuma jinin ciwo ja ne, mushriqun, har ma yana dan wani kyalli-kyalli in ya bushe. Kenan me bambancin jinin haila da jinin ciwo? Sai mu ce jinin haila baki ne, a inda jinin ciwo kuma ja ne. Jinin haila yana da kauri, a inda jinin ciwo bayi da kauri. Jinin haila yana da matuƙar ƙarni, jinin ciwo bayi da wannan ƙarnin. Jinin haila yana zuwa da ɗumi, jinin ciwo baya zuwa da ɗumi. Mun fahimci wannan ko? Malamai sukan ƙara sukan ce jinin haila yana da danƙo-danƙo, amma shi jinin ciwo salin halin yake kamar ruwa, sai dai launinsa launin ja ne. Mala ya ce fatatawaddau a fazalika menene na tsallake. Na huɗu, annaha tumsiku ani salati fala tusalli fi tilka al-ayyam allati yakuna fiha damun aswad. Annabi ya ce tunda kullun jini kike yi, duk ranar da kika ga jini ya canja ya zama baki, to ki daina sallah. Idan ya tafi, haila ta yi mai kenan, ta tafi, sai ki sallah. Fai za ta gayyara dam min sawad, idan jinin ya canja daga baki ilal humra ya koma ja, fa zalika alamatu duhuriha min alhaidi, wannan alamun ta samu tsarki daga haila ne. Fatatawaddau, sai ta alwala, wa tusalli, ta sallah, li'anna asbahat tahira, domin ta zamanto mai tsarki. To yanzu kai baka riƙe wannan ba, matarka ina za ta iya riƙe wannan? Yarka ina za ta iya riƙe wannan? Wataƙila ma kai baka taɓa magana da babata kan maganan hailar yarka ba. Yarinyar nan ta fara haila ne? Za ka tambayi uwarta. A tun yaushe? Sai ka ce to aiki ya samu jajawur. Sai ki dinga lura da ita, ki tabbatar da kowanne wata tana yin jinin al'ada, saboda shi ne alamun tana zaune lafiya. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ibadarta. Ki dinga lura da ita, jini yana kwan gaba, yana yin kwan baya. Ki dinga tsayawa kina yin magana da ita, ba ki dinga kunshe baki ba. Sannan kuma duk ranar da ta ce mama ina son ruwan wanka, eh, to ki ba ta ruwa ta yi wanka. Kar ki za kina to ni ma ban yi ba ballanta ne ke, kuma gawayin da babanku ya so ba zai ishe mu ba. Wataƙila hailanta ya ɗauke, ba za ta yi wanka ta yi sallah ba? Na'am? To in ba ka faɗa ba, wata matar ta riƙe wannan, sai shi ta hainiya da yarinyar.